Gaskiya ne. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce lam yakun alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta ba su kasance ba. An ce wanda suka kafirta shine ma'ana waɗanda suke ba sa kan addinin gaskiya, wanda suke ba sa kan addinin da Allah ya yarda da shi, shine addinin annabawan da ya aiko. To ma'ana waɗanda suke kan kafirci, ba sa kan addinin gaskiya, ba su zamo ba min ahlil kitabi, daga ma'abota littafi da mushrikai. Wannan me yake nuna kan cewa hatta ma'abota littafi a wannan lokacin ba sa, suna kan kafirci ne, ba sa kan addinin gaskiya. Ce wal mushrikina, da mushrikai, ma'ana maguzawa kenan, waɗanda suke bautawa gumaka. To ko da an ce wal mushrikina, a mafi yawa a nan ana nufin wato Qurayshawa, Larabawa da suke bautawa gumaka. Amma mushriki na zai shigar da hatta majusawa, dukkanin wanda yake bautawa nan Allah. To a ce min ahli kitabi, min huna bayaniya ce, ma'ana tana bayyana su waye ko wayannan kafirai, shine min ahli kitabi da kuma wal mushrikina. Ba za ka ɗauke ta tabi'idiyya ba ka ce min daga cikin ahli, a'a, min bayaniya ce, ma'ana daga ahli kitabi suna kan wannan, wal mushrikina su ma kansu suna kan kafirci. Kuma wannan aya tana da nuna mana kan cewa ashe kafirai ma kala kala ne. Kaga da ya ce min ahli kitabi wal mushrikina, amma abota littafi da mushrikai, ta yi cewa amma abota littafi su ma da yawan suna yin shirka din, suna yin shirya ma kira su ma kafirai din. To amma dai wannan suna bai hau kansu ba. Wannan zai maka bayani, zai wannan zai taimaka maka wajen bambancewa tsakanin aya da ta bayanin wato halaccin cin abincin ahlul kitabi da auren matayensu. Wanda suna ganin cewa ta ya za a auren matayensu bayan su ma mushrikai ne? Allah ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'min. Sai wace kuma wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu. To ta za a ce ai akwai shirka da tafi irin wanda su ahlul kitabi suke yi? Akwai shirka da tafi a ce Annabi Isa Allah ne, Maryam Allah ce, ko dan Allah ne? Akwai shirka da tafi kuma abu abota musu? Akwai shirka da tafi a ce Yahu, a ce Uzairu dan Allah ne? Ko kuma akwai shirka da tafi irin bauta wurin Allah? Ai duk ahli kitabi suna yi. Eh, duk da suna yin, ai suna yin hakan Allah ya saukar da wannan ayar. Allah ya kira su ahlul kitabi. To kuma ne sai bambance ahlul kitabi wal mushrikina, duk suna kan kafirci amma kuma daban-daban ne. Zaka dole ka ɗauki hukuncin ahlul kitabi daban, na mushrikina su ma daban. Allah ce wayannan kafirai daga ma'abota littafi da mushrikai ba su kasance ba munfakkina, masu cuɗanya da abin da suke kai na kafirci, ko munfakkina wato masu gushewa akan kafirci, bishi gushe suna kan kafirci, ko suna cuɗanya da abin da suke kai na kafirci, suna cikin kafirci a hatta ta'tiyahumul bayyina, har sai da hujja ta zake musu, har sai da hujja ta zake musu. Ma'ana bayyana shine hujja bayyananniya. Suna cikin kafirci kawai sai ga hujja bayyananniya ta zo musu, shine aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya fassara mecece bayyana ɗin nan. Allah ce rasulun minallahi. Suna cikin wannan bata, Allah ya sai ga hujja bayyananniya ta zo musu, shine rasulun minallahi, wani babban manzo wanda ya zo daga Allah, shine Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alaihi. Rasulun min Allah, sai ga manzo daga Allah ya zo musu, yatlu suhufan mutahhara, yana karanta musu takaddu wanda suke masu tsarki, ma'ana yana karanta musu ayoyin Alkur'ani masu tsarki. An kira su suhuf saboda kasancewar an fara rubuta su a wannan lokacin, ana rubuta su. Ko kuma suhuf saboda nan gaba za a rubuta su, kamar yadda Allah ta'ala ya kira wa Alkur'ani alkitab tun ka alkitab, saboda kan cewa zai zama littafin wanda a sannan kuma Jibril karanta manzon Allah yake, manzon Allah yake haddacewa. Ya tulu suhufan, yana karanta musu takaddu wanda suke masu tsarki. Fiha, domin Annabi sallallahu alaihi yana karanta Alkur'ani da me?
Kirjinsa yake karantawa, da haddarsa yake karantawa. Da dai ba taɓa samun cewa wani an ce annabi ya ɗauko takarda yana karanta Alkur'ani ba. A'a, da kai ke karantawa ko dama Allah haka nazala bihi ruhul amin ala qalbika, a zuciyarsa ake sokan masa. Yana karanta takardu wanda suke masu tsarki. Fiha, a cikin wa'annan, a cikin su kutubun qayyima, wato akwai hukunce-hukunce masu kima, masu daraja. Domin wa'annan hukunce-hukuncen, alkutub shine hukunce-hukunce, ana nufin wato hukunce-hukunce waɗanda suke a cikin wa'annan, a cikin wannan abin da yake karanta musu. An ce da su qayyima, tabbatattu, wanda babu kaucewa akai, babu kuskure akai, babu kokonto, babu abin da ba daidai ba yake karanta musu, sabanin abin da su suke kai a wannan lokacin na kuskure da bata. Fiha kutubun qayyima. Allah ce wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba, ma abuta littafi sune Yahudu da Nasara, an dawo kansu domin su suka fi kowa sanin wane ne manzon Allah. Allah ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum liyaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, waɗanda muka ba su littafi sun san manzan Allah kamar yadda suka san ‘ya'yansu, saboda bayanai ya zo dalla-dalla, a sufofinsa sun sani, a halayensa sun sani, abin da yake ɗauke da shi sun sani, garin da yake sun sani, garin da zai hijira ya zo sun sani, siffarsa da abin da yake tare da shi na dalilai duk sun sani, babu wata hujja. Shi sa Abdullahi bin Salam yake cewa, yace yana ganin manzon Allah isan shi ne. Yace farko ina ganin sa daga wannan ba fuskar makarici bane ba, kuma yaga cewa wannan shine wanda aka faɗa mana a cikin Attaura, daga ganin sa san shine. Kuma har yake cewa shi ya ce ai ya tabbatar manzon Allah shine fiye da yadda zai tabbatar ɗansa ɗansa ne. Kai ce. Kuma Huyayy ibn Akhtab shi ma kai faɗa Yasir dan uwansa, sai ce yanzu kana ganin shi ne wannan? Ice wannan shi na da shi ne, yace shi na da ƙarshen zamani. Yace to ya zami? Sai ce ai ba za mu gushe muna gaba da shi ba mutukan muna raye, tunda ba daga cikin mu yake ba, ba za mu taɓa bin Larabawa ba su ɗinwa. To Allah yake cewa bisi saɓani ba cikin sha'anin manzon Allah. Wannan na san ai mun taɓa karanta, mun karanta kissosi a nan ko? Ga Hirakal Kirista ne ko? Me yace da Abu Sufyan? Yace daman wannan shine za lokacin da annabin ƙarshen zamani zai bayyana. Yace amma ban san daga cikin ku yake ba. Yace wannan shine, amma ban san daga cikin ku yake ba. Haka nan kuma Najasi ma shi ma Kirista ne, haka ya faɗa. Yace wanda ya aiko Isa dan Maryamu shi ya aiko Muhammadu. Haka Najasi ya faɗa. Haka kuma daga cikin malaman su wanda ya faɗa, sai ce abin da ina san ya sunan sa, wanda zai ce ya ce ya Muhammadu, yace wallahi kai ne wanda Ibn Batu ya mana bishara zaka zo, me ko hannunka ne maka baya. Jarut irin cikin malaman Kiristoci. Haka nan ga kuma su Abdullahi bin Salam da sauransu, duk sun yi abin nan. Ga su Salman al-Farisi, wanda shi labari ya ji a wajen ahli kitabu din cewa annabin ƙarshen zamani gashi gashi gashi. To shi na Allah yake cewa bishi saɓani ba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, sai bayan hujja ta zo musu. Wacce hujja shine rasulun min Allah yatlu suhufa mutahhara. To shine ma'ana manzo ne da karanta musu ayoyin Allah, kuma ya zo ya karanta ayoyin Allah din. To amma ba shi saɓani ba cewa zai zo din, kuma shine sai da ya zo din sai ga cewa ashe fa ba daga cikin su yake ba. Shi ne Allah yake cewa wa makhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu bagayan bainahum. Wannan ma abuta littafi bisi saɓani ba akan sanin manzon Allah sai lokacin da ya zo musu, don ƙetare iyaka da zalunci kawai. To Allah ce bisi saɓani ba illa ma ja'atuhum al-bayyina.
To kuma da me ka suka saɓani? Allah ce wa ma umiru illa liya'budullah, ba umurce su da komai ba. Wannan kalma wa ma umiru yana ya hada da ma'ana guda biyu. Wa ma umiru, ba umarce su da komai ba a cikin Attaura da Injila, littattafan da aka saukan musu, ba umarce su da komai illa liya'budullah, sai su bauta wa Allah, mukhlisina lahu dina, suna masu tsarkake addini da shi, addinin Allah kawai za su bauta wa. Amma sai ga sun wayi gari da Attaura da Injila, amma suna bauta wa nan Allah. Ko wa ma umiru, ba umarce su da komai ba cikin abin da wannan manzo ya zo musu da ya zo, bai zo musu da wani abu na tashin hankali ba. Abin da kawai ya zo musu da shi, ya ce ku bauta wa Allah kuna masu tsarkake addini gare shi. Haka ya zo musu da shi. Bai zo ya ce ku bauta mun ba, bai zo ya ce wani kaza ba. Abin da ya zo da shi, wa ma umiru, ma'ana ka ba umarce su ba, ma'ana abin da yake cikin littafin su. Haka nan ba umarce su ba abin da manzon Allah ya zo musu da shi. Kuma dukkanin ma'anar a haɗe yake, shi sa a kawo lafazi wanda yake haɗe wancan, yake haɗe wancan. Ina daga cikin wato ban mamaki na Alkur'ani. Wa ma umiru, ba umarce su ba a Taura da Injila. Wa ma umiru, ba umarce su ba abin da wannan manzo yake karanta musu. Ba abin da aka umarce su wani abu mai wanda yake mai wahala, illa li ya'budullah, sai dai su bauta wa Allah, mukhlisina lahu dina, suna masu tsarkake addini ga Allah, kada su bauta wa nan Allah. Da abin da yake ibada ne, Allah kadai za a yi wa, ba a yi wani, ba a yi wa manzo ko mala'ika. Allah kadai ake wa ibada, a tsarkake ibada da shi. Wa yuqimu salata, sannan kuma su tsaye da sallah. Wa yu'tu zakata, su ba da zakka. Wannan shine manyan manyan abubuwan da aka umarce su. Wa zalika, kuma wannan abin da aka ambata ɗin nan, cewa ayi abauta wa Allah, a tsarkake ibada dan Allah, ayi sallah, ayi zakka, dinul qayyima, kuma wancanaka shine addini wanda yake mai kima, shine addini wanda yake tabbatacce a wajen Allah, wanda mutum baya samun rabota a wajen Allah sai yayi, mutum baya samun kuɓuta daga azabar Allah sai yayi. To Allah ka ba mu ikon yi. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
فيها كتب قيمة.
فيها كتب قيمة.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة.
وذلك دين القيمة.
وذلك دين القيمة.
والحمد لله.